Amurka ta yi gargaɗin daina bayar da biza ga manyan Najeriya, amma fa ga waɗanda aka samu da laifuka na cin hanci da rashawa a ƙasar. Cikin wani saƙo da ofishin jakadancin ƙasar ya wallafa a shafinsa na X, ya ce idan ana batun yaƙi da cin hanci da rashawa, ba a taƙaita shi akan wasu mutane kaɗai ba, domin kuwa abu ne fa da babu sani babu sabo, komai muƙamin mutum, in har aka same shi da laifin cin hanci da rashawa, za su iya hana shi bizar shiga ƙasar ta Amurka.
Shi biza domin ziyartar wani ƙasa ba dole ba ne, ba farilla ba ne, ba haƙƙi ne na mai shigowa ba, a'a, dama ce, discretion ne, dama ne kenan. Ba ƙasar da ba ta da tsari irin wannan, har ita Najeriya. Zai taimaka kawai ba Najeriya ba, har Amerika. Su Amerika sukan taho da irin wannan tsari ne domin a hana shigarwa da kuɗi na harkokin ƙwayoyi da aikin ta'addanci da abin da ya shafi rashin gaskiya, saboda idan aka cuɗanya shi a cikin tsimi da tanadinsu, to yakan kawo hauhawa na lalacewan harka ta kasuwa da kula da abubuwa tasu ta ƙasansu.
Matakin na Amurka na hana biza ga jami'an Najeriya da aka samu da rashawa ya ja hankalin 'yan ƙasar ta Najeriya, inda wasu da dama ke cewa mataki ne mai kyau ga ƙoƙarin duniya na yaƙi da rashawa.
Amurka wanda suke ganin cewa kowane ma magana mataki ne na sawa mutane wato wani takunkumi. Wannan sun ɗauka tun a da suna yi, amma a gaskiyar magana, in aka zo aka baje koli a ƙasashen duniya, suna kallon wani amfani mutum zai musu, wani amfani abin da ya kwaso ko da ya samo shi zai musu a ƙasarsu kafin su ɗau wani mataki a kan shi.
A baya dai gwamnatin Amurka ta haramta wasu 'yan siyasar Najeriya da ta zarga da yin karan tsaye ga harkokin zaɓe da kuma zagon ƙasa ga dimokuraɗiyya shiga ƙasar. Shin ko wannan sabon mataki na Amurka zai taimaka wajen yaƙar cin hanci da rashawa a Najeriya?
DW Hausa, Hausa, Hausa.